إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، masu sauraro da kallo, muna karanta muku gaisuwar musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna daɗa yabo da godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda bisa ga iko ne da yarda ta da amincewa ta ya kawo mu wannan rana ta Talata, 13 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1444, a wannan masallaci mai albarka na tunawa da Farfesa AA Gwandu, inda ɗaya daga cikin malamanmu, Fadilatu Doktor Jabir Thani Mai Hula, hafizahullahu ta'ala, yake gabatar muna tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowane marice na yinunnukan wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya saka mishi da alkhairi, ya ba mu ikhlasi, ya datar da mu, ya karɓa muna ayyukanmu ga baki ɗaya. Idan ba a manta ba, dokta yana cikin yi muna bayani ko kuma yana cikin tafsirin Suratul Ahzabi, wadda ɗaya ce daga cikin surori da ta ƙunshi abubuwa daban-daban wa'yanda mun ji su yadda malam ya jero muna su ɗaya bayan ɗaya, kuma yana lissafa su, yana buɗa su yadda ya kamata domin kowa ya fahimta. A jiya an karanta ayoyi guda biyu, yau kuma insha Allahu ta'ala za mu tashi a aya ta 38 kamar yadda aka kwana a aya ta 37 a jiya. Alaramma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. سنة الله في الذين خلوا من قبل، وكان أمر الله مفعولا. وكان أمر الله قدرا مقدورا.
Ayoyin da malam ya karanta muna jiya guda biyu kamar suna ɗauke da saƙo guda biyu. Ma'ana, saƙo na farko da suke ɗauke da shi shine Allah Maɗaukakin Sarki ya nemi na ishara, ya nemi na nuni da tambihi a matsayinka na ɗan adam wanda ake kira musulmi. To idan Allah da manzon Allah suka yi hukunci, to baka da tacewa a cikin wannan hukuncin. Ma'ana, da zarar aka ce Allah ya ce abu kaza, ko aka ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce abu kaza, to a matsayinka na mai karɓa sunan musulunci kawai za ka miƙa wuya. Abin da ake nuhi da miƙa wuya shine ka yarda wannan abin da aka ambata ya yi maka daɗi ko bai yi maka daɗi ba, in dai ya zo daga Allah da manzon Allah, to a matsayinka na mumini musulmi Kawai za ka miƙa wuya akan wannan. Saboda haka duk lokacin da ka ji an ce Allah ya ce, Annabi ya ce, to ka miƙa wuya, sai ka zauna lahiya, sai ka samu natsuwa, sai ka samu kwanciyar hankali a cikin rayuwarka ta yau da kullum da kuma al'amuranka baki ɗaya. Wannan shine saƙo na farko cikin ayoyin da dokta ya muna tafsiri a jiya. Saƙo na biyu, aka kawo muna wato ƙissar Zaidu, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda an karanta muna matsayinsa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Yaron Annabi sallallahu alaihi wa sallama, asalinsa bawa ne, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ‘yanta shi. Bayan ya ‘yanta shi, suka ci gaba da mu'amala da shi ta yau da kullum, ana harkokin addini sannu-sannu, har Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya nema mishi auren Zainab, kamar yadda muka ji. A al'adar Larabawa akwai abin da suke ce ma tabanni. Da Hausa abin da ake ce ma tabanni, hankaka mai da ɗan wani naki, shi ake ce ma tabanni. To ga al'adar Larabawa suna da abin da ake ce ma tabanni. Abin da ake ce ma tabanni, kamar yadda dokta ya bayyana muna jiya, shine kamar ka ɗauko yaro. In ka ɗauko wannan yaron, kila tun yana ƙarami, akwai da yawa waɗanda za su ɗauko yara su yi renon waɗannan yaran tun suna ƙarami. Wani yaro ba ka ma sanin wane ne mahaifinsa in ba faɗa maka aka yi ba. Kila tun a noziri da firamare da sakandiri, duk da sunan wanda ya ɗauko shi yake riƙo nai, da wannan sunan yake amfani. Kaga wanda bai sani ba, in ba an bayyana ba, ba zai iya ganewa ba. Domin ko shi Zaidun a farkon musulunci ana kira nai Zaidu bin Muhammad, haka aka kira nai Zaidu bin Muhammad, ma'ana Zaidu ɗan Muhammad, tare da cewa ba shi ya haife shi ba. Amma mi yasa aka kira nai da wannan sunan? Saboda shi ya ɗauko shi, shi ya riƙe shi, yanzu yana da matsayi kamar shi ya haife shi da ciki ne. To sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ci gaba da rayar da su har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nema mishi auren Zainab bintu Jahash, kamar yadda muka ji an karanta muna wato a jiya. Suka ci gaba da mu'amala ta yau da kullun da shi da iyali ne da sauransu da sauransu. To har Allah ya yi nuhin ya ruguza ita wannan al'ada domin ta zama bankwana, a bar amfani da ita, a bar ɗaukarta da muhimmanci kamar yadda wato suke ɗaukarta. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Zaidu zai saki matar shi Zainab, kuma za ka arme ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da ɓoyewa har Allah wato ya bayyanar da wannan abun ga ƙarara, cewa ai ko da baka bayyana ba za a san wannan abun. A ƙarshe Allah Maɗaukakin Sarki da Zaidu ya sake ta, ya ƙaddara ma Annabi sallallahu alaihi wasallam aurenta, har ya ɗaura auren da kanshi kamar yadda wato muka jiya a jiya. To wayannan ayoyin da za mu tashi a yau kamar ci gaba ne da waccan wato ƙissar da ta gabata, ko kuma mu ce abin nan haka ne, ci gaba ne ga wannan ƙissar da ta gabata. Shine Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa, ma kana ala nabiyyi min harajin, wato babu wani ƙumci ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko ka ce babu wani laifi wanda ya kasance akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin haraj ana fassara shi ƙumci, sannan ana fassara shi wato rashin laifi ga al'amarin da ka aikata. To shine Allah yake cewa ma min harajin, wato babu wani laifi wanda ya kasance ga Annabi sallallahu alaihi wasallama fi ma faradallahu lahu, a cikin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya farlanta a kansa. Domin duk abin da Allah ya ce ka yi, in ka yi shi ba ka yi laifi ba. Kowane irin abu na, duk yadda kaga kallo nai Kaka tunani ne, in dai Allah ya ce kai shi, to shikenan ba kai laihin aikata shi ba. Saboda haka yanzu Allah ya umurce shi da ya auri wannan Zainab, matar yaro ne, wadda su a al'adar su kamar matsayin ɗan tsatso yake gare shi. Tunda Allah ya umarce shi yayi wannan, shikenan baya da wani laifi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Shine Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wato baya da laifi a cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya farlanta mai, ma'ana ya wajabta mishi na auren Zainab da kuma lalata al'adar da Larabawa suke ɗauke da ita a lokacin jahiliya. Allah yake cewa sunnatallahi fil ladhina khalaw min qablu. Wannan sunna Allah ce wato da ta gabata, wato tun ga abun nan, tun ga annabawan da suka gabaci Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, na karɓa da'awa da karɓa umarnin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su, komi daɗin wannan umarnin kuma komi ɗaci ne, haka za su rufe ido su aikata wannan abin. Saboda haka duk sadda Allah ya yi umarni ya ce a yi abu, duk yadda kaka ganin wannan abun kamar ba daidai ba, to wanda ya yi ka ya yi ka sanin abin da daidai da kuma abin da ba daidai ba. Tunda ya ce ka yi, ba ruwanka. Don shi Umar radiyallahu anhu lokacin da ya zo zai sumbunci abin nan Hajarul Aswad, yake ce mishi, na san kai duci kake, baka cutarsuwa kuma baka amfanarsuwa, inda ban ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sumbunce ka ba, da ban sumbunce ka ba. Saboda haka kaga duci ne, amma ka sumbunce shi idan ka samu dama ibada ne. Wabba ka umarnin kai haka, wanda ya shata maka ga hanyoyin da za ka bi. Wa kana amrullahi qadaran maqdura. Wa kana amrullahi, al'amarin Allah ya kasance qadaran, abin ƙaddartawa, maqdura, wanda yake wato tabbatacce. Duk abin da Allah ya shata shikenan, haka nan wannan al'amarin zai kasancewa, baya tashi kuma baya canzawa akan yadda ya ga damar tsara wannan al'amarin. Na'am.
الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا.
Alladhina yuballighuna risalatillahi, su wa'annan da aka ambata can fil ladhina khalaw min qablu, to shine nan Allah ya bayyana su. Wannan allazi na atina ga wancan na abun nan, wancan allazi na farko. To Allah ya ce allazina su ne wa'annan da yuballighuna risalatillahi, suke isar da manzancin Allah subhanahu wa ta'ala, wala yakhshawnahu, suna jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki, wala yakhshawna ahadan illa Allah, ba su jin tsoron kowa sai Allah Maɗaukakin sarki wajen isar da wannan manzancin. Ga abin da Ibnu Kathir rahimahullahu ta'ala yake cewa game da wannan aya, yake cewa yamdahullahu tabaraka wa ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki yana yin yabo ga allazina yuballighuna risalatillahi, wayanda wato suke isar da manzancin Ubangiji ba tare da wato jin tsoro ba, wato na razani a yi maka wani abu ko kuma a hana maka wani abu da aka saba baka. Yake cewa ai ila khalqihi, wato zuwa ga halittunai, wa yu'addunaha bi amanatiha, sannan suna bayar da wannan manzancin bisa ga amana. Ashe kaga duk lokacin da ka tuho wajen fassara aya ko wajen fassara wani hadisi ko maganar wani sahabi ko wani malami, ka tabbatar da yadda take tsakaninka da Allah, haka zaka bayyana ta. Yake cewa wa yakhshawnahu, wato suna jin tsoro nai, ay yakhafunahu, suna jin tsoron Allah, wala yakhafuna ahadan siwahu, ba su jin tsoron kowa wanda ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Fala tamna'uhum saqawatu ahadin An iblagi risalatin lahi, ma'ana ba su jin tsoron afkawa kowa akan isar da manzancin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kafa billahi hasiba, Allah ya isa ya zamo mai hisabi. Mala yake cewa abin da aka nuhi, ai wa kafa billahi nasiran wa mu'inan, Allah ya isa ya zamo mai taimako, mai agaji. Wa sayyidun nasi, wanda yake shugaban al'umma gaba ɗaya, fi hadhal maqam, ga wannan matsayi, bal wa fi kulli maqamin, ga kowane matsayi, shine Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fa innahu qama bi ada'ir risala, Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi tsaye tsayin daka wajen isar da manzanci, wa iblagiha, da isar da shi, ila ahlil mashariq wal magharib, zuwa ga mutanen gabacin duniya da kuma yammacin duniya, ila jami'i anwa'i bani Adam, zuwa ga dukkanin ‘ya'yan Adam gabaki ɗaya. Wa azhara Allah ta'ala kalimatahu, kuma Allah ya bayyanar da kalmarsa, wa dinahu, da addininsa, wa shar'ahu, da shari'arsa, ala jami'il adayan wa shara'i, zuwa ga dukkanin addinai da kuma shari'o'i baki ɗaya. Fa innahu qad kana an-nabiyyu, haƙiƙa ya kasance kowane annabi, inna ma yub'athu ila qaumihi khassatan, ana tura shi zuwa ga al'umma te kawai. Wa amma huwa sallallahu alaihi wa sallama, amma shi annabi, fa innahu bu'itha ila jami'il khalqi, shi an tura shi ga dukkanin al'umma gaba ɗaya, waɗanda suke Larabawa da kuma wato waɗanda suke Ajamawa. Allah yana cewa, ƙulka ce, ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'a, ka ce, ya ku mutane, ni manzon Allah nake zuwa gare ku baki ɗaya. Thumma, daga bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama, thumma waritha maqamal iblagi anhu ummatuhu min ba'dihi, sannan al'umma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wato suka rungumi wannan da'awa bayan wucewar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wayanda suke mafi girma, mafi ɗaukaka wajen rungumar da'awa su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ballighu anhu kama amarahum bihi, sun isar da wannan saƙon kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umurce su, fi jami'i aqwalihi, ga dukkanin zantuttukansa, wa af'alihi, da ayyukansa, wa ahwalihi, da halayensa, fi lailihi wa naharihi, wato a cikin dare da kuma yini, wa hadarihi wa safarihi, da lokacin tafiya da kuma lokacin zama gida, wa sirrihi wa alaniyatihi, da kuma bayyane da ɓoye, duka wato sun isar da wannan saƙon. Faradiyallahu anhum wa ardahu, Allah maɗaukakin sarki ya yadda da su, ya ƙara yadda da su. Thumma warithahu kullu khalfin an salafihim, sannan ko waɗanne jama'a suka gadi wato wannan da'awa zuwa ga waɗanda suke magabatansu, ila zamanina hadha, har zuwa wannan lokacin namu. Fa binurihim yaqtadil muhtadun, da haskensu masu koyi wato suke shiryuwa. Wa ala manhajihim yaslukul muwaffaqun, waɗanda kuma wato aka datar da biyar addini yadda ya kamata, to suna kasancewa wato akan koyi da su. Malam yake cewa, fa nas'alullaha alkarima, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki mai karimci, almannan, mai baiwa, an yaj'alana min khalfihim, ya sanya mu daga cikin mabiyansu akan wannan. To kaga wannan ayar da Allah maɗaukakin sarki ya bayyana muna wato game da annabawa cewa allazina yuballighuna risalatillahi, su ne waɗanda suke isar da manzancin Allah, wa yakhshawnahu, suna jin tsoron Allah wajen isar da wato wannan manzancin, wala yakhshawna ahadan illa Allah, ba su jin tsoron kowa wajen isar da wannan manzanci sai Allah subhanahu wa ta'ala. Fala yakhshawna maqalatan nasi, ba su jin tsoron ɗumin mutane. Kaga haka ya kasance kowane mai da'awa wato ya kasance. Ya zan duk lokacin da kake gabatar da wani umarni na Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma ka kasance mai da'awa, to ka kasance mai jin tsoron Allah a wajen gabatar da wato wannan da'awar taka. Sannan kada ka ji tsoron zargin mai zargi wajen gabatar da wannan da'awar taka. In ta nan wato inda a ce wannan addini waɗanda suka kawo muna shi suna jin tsoron wani ga ya cutar da su ko wani abu da ya kama da haka, da wannan addinin bai kawo gare mu ba. Ka kalli rayuwar annabawa gaba ɗaya, dukkaninsu wato cikin gwagwarmaya ta ƙare. Za ka ga wasu daga cikinsu ma ‘yan uwansu na jini suka ƙalubalantar su, suka ƙoƙarin yi musu ƙarya, suka ƙoƙarin yi musu ƙazahi, suka ƙoƙarin ƙulla musu sharurruka daban-daban. Amma haka nan suka daure, suka ruhe ido, suka yi ta isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ka gangaro har aka zo ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka karanta rayuwarsu, ka samu littattafai da aka rubuta akan rayuwar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ɗauka tun daga Abubakar radiyallahu anhu da Umar da sauran sahabbai gaba ɗaya, ka ga irin yadda sun ka gabatar da wato rayuwarsu wajen gwagwarmaya don ganin cewa wannan addinin ya ɗore ya kai yadda aka buƙata. Ka karanta rayuwar waɗanda a ƙasa gare su, tabi'ai, ka ga irin wahalhalun da suka sha, duk dauriya ce kawai suka yi. Ka yo ƙasa waɗanda a ƙasansu, har ka kawo irin na ƙasa-ƙasa, irin su Imamu Ahmad, irin su Imamu Shafi'i, irin su Imamu Malik, ka karanta tarihi da rayuwarsu, ka ga irin wahalhalun da suka sha da irin wato ƙalubale da ake musu, amma bai hana musu isar da saƙon Allah ba. Ba ruwansu, suka mai da wato wannan abun ba komai ba. Ka gangaro har zuwa ga su Ibnu Taimiyya, su Ibnu Qayyim da sauransu, ka ga irin wahalhalu da suka sha wajen da'awan nan. Wani lokaci za ka ga ɓacin su ne za a yi, wani lokaci ma kashi za a ƙoƙarin a ba su, wani lokaci ƙazahi za a yi musu, abin da ba su yi ba kawai a ce su yi. Amma ta haka suka yi, ta haka suka ruhe ido, suka daure har wannan addini ya ci gaba, ya kai gwargwado, suka bayyana gwargwadon abin da Allah ya ƙaddara musu su bayyana. Ka gangaro, ka kawo hannan gida, ka kawo irin su Mujaddidi, ka karanta rayuwa tai, ka karanta irin Infaqul Maisur da kuma irin Tazyinul Waraqati na Malam Abdullahi Gwandu. Wannan Infaqul Maisur na Muhammadu Bello ne. Ka karanta su ma kansu, ka ga irin gwagwarmaya da sun kai da dauriya da cijewa ganin wannan addinin ya kai yadda aka buƙata ya kai. Ba su jin tsoron kowa wajen bayyana shi, Allah kawai suka jin tsoro. Kuma ya yi musu muwafaƙa, ya datar da su. Ka dawo har cikin wannan ƙarnin ba da daɗewa ba, irin Malam Abubakar Gumi, ka karanta shi ma irin wahalhalun da ya sha da irin izgilin da aka yi mishi wajen tambaya, kuma tambayar wani lokaci ta da ganganci, ta izgili da renin wayo, amma haka ya daure ya yi ta karantar da wannan addini har ya kawo, har ya kai inda ya kai, har sunna ta bunƙasa. Tun ahalis sunna suna jin tsoro a Najeriya, har yanzu ba su jin tsoro. Wani lokaci haka kawai wani zai zo ya mai tambayar renin wayo: "Malam, ya halatta mutum ya auri uwa tai?" Sai ce, "Eh, ya halatta ya auri uwa tai, amma in ya san sadda tana budurwa." Kaga babu matsala. In dai ka san sadda tana budurwa, to shikenan ka je ka aure ta. In ko baka san sadda tana budurwa ba, to shikenan yanzu babu maganar ka aure ta. Kaga tambaya ta kai ta mi, ta renin wayo, sai aka baka ansa daidai abin da wato ka tambaya. Wani kuma ya yi mishi tambaya: "Malam, yana halatta ka bi wanda an maka sallah?" Ya ce, "Babu matsala, amma in sahu ya kawo inda kake." Kaga shi kenan, in sahu ya kawo inda kake to ka bi. Kaga kenan kada dai a ce maka, kaga yanzu can in misali an ka ce ba za ka auri uwarka ba, to in jidali ya zo, kaga yanzu daga nan zai dinga challenging, sai ya hana karatu. Kun gane wannan ko? Sai ya hana karatu, sai ya ɗau dogon lokaci, abin da ya kamata a karanta sai ya hana a karanta wannan abin. To amma da ya zan ya ce mishi eh ana yi, amma in ya san sadda tana budurwa, Kaga in ka san sadda na budurwa shikenan babu matsala. Wannan kuma aka ce mai yana halatta abi, amma in sahu ya kawo gare ka. Ku dinga bibiyar karance-karance nai, musamman irin karatuttukan nan da ya yi na Bukhari da wani yanki na Muslim. Za ku ji duk irin wa'yanga tambayoyin da wa'yanda ya yi na fiƙihu ƙasa-ƙasan nan, duk za ku ji wato irin wa'yannan tambayoyi. Saboda haka kaga abin da ya kamata koyaushe mai da'awa ya dinga hararo wato wannan aya. Shine Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana muna wato matsayin annabawa, yake cewa allazina yuballighuna risalatillahi, su ne waɗanda suke isar da manzancin Allah, wa yakhshawnahu, suke jin tsoron Allah wajen bayyanar da wannan saƙon. Kada ka zo kan wata aya akwai ɗan haɗa tsakaninka da wani, kila kun ɗan yi haɗa, ga inda ta yi, sai ka yi ƙoƙarin karkatar da ita, sai ka azata wato bisa garai don ka gudda hushinka, kakkai wannan ka ja kanka bala'i. To kaga kenan wajen da awa wa yakhshawnahu, ma'ana wajen bayyanar da abin da yake na gaskiya. Wala yakhshawna ahadan illa Allah, sannan ba su jin tsoron wani ya gina musu wato sharri, a kashe su ko a ɗaure su ko a ba su kashi ko a yi musu wani abu makamancin wannan, ba su jin tsoron kowa sai Allah. Shi sa za ka ga har gobe har jibi wanda ka jin tsoron Allah, to duk matsayinka da barazanarka kallonka ya kai kamar cewanin gida ne. Ai ka ba ka jin tsoron cewanin gidanka, ko kana jin tsoro ne? Ka san da kayo shi yau shi kenan ka ƙare da shi, ba ka ƙara tuna shi. To wanda ka jin tsoron Allah, yadda duk yadda ka yi barazana da iya wato yi mai wani abu da yi mai wasu ƙulle-ƙulle, haka yaka kallonka wuɗi kamar cewanin gida ne, haka yaka kallonka. In yana jin tsoron ƙarewar cewanin nan, yana jin tsoron ka iya yi mishi wani abu. To haka ya kamata duk mai da'awa ya yi ƙoƙarin tarbiyyantar da rayuwa ce akan wannan, ya sa jin tsoron Allah ga abin da wato yake faɗi, sannan kai ya ji tsoron kowa. In dai wannan abin ya tabbata, to ya bayyana shi, ko da waɗanda ya bayyana mashi sun ƙalubalance shi, to wata rana za su dawo su gano wannan abin, su dawo suna yabo nai. Ai akwai malamai da yawa a cikin garin nan waɗanda babu waɗanda aka ƙyama a cikin garin nan da wanda ya kai su, duk ƙazahi da sharri da menene ana yi musu, amma da ya zan abin da suka faɗi suna faɗin shi saboda Allah, yanzu ya kaka ganin su sun zama kamar su a fitillun wannan garin. To haka aka son ka kasance, kai ya zan kana jin wato ya zan baka jin tsoron Allah wajen fassara aya ko hadisi ko maganin wani malami yadda ya kamata. Ya zan kana jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki, bayyana ta da kyau, sannan baka jin tsoron kowa ya yi maka wani abu ko ya hana maka wani abu da ya saba baka. Allah yake cewa wa kafa billahi hasiba, Allah ya isa ya zama mai hisabi, ma'ana Allah ya isa ya zama mai tsaro wato ga su masu da'awa ko ga annabawa, babu wani sharri na mutane da ka iya kai zuwa gare su. Na'am.
ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما.
Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bai kasance mahaifin kowa ba daga cikin mazajen ku baki ɗaya. Kaga nan ana son a nuna ba shine mahaifin Zaidu ba, domin duk kissar ce ake magana a kai. Ma'ana ba shine mahaifinsa na tsatso ba, an yi haka ne don ruguza al'adar wato tabanni. Allah ya bayyana muna cewa alihi wa sallama ba uban kowa ba ne daga cikinku. Walakin Rasulallahi, sai dai shi manzon Allah ne, wa khataman nabiyyin, kuma shi ne cikamakin annabawa. Idan aka karanta shi khatama Da yi ma wato abun nan a ta'un nan fatha, abin da ake nuhi wato shine cikamakin annabawa. Idan aka karanta da kasarar ta'un ɗin, ana nuhin shine annabi na ƙarshe. Saboda haka babu wani annabi face shi sallallahu alaihi wasallama. Ko da wani ya zo ya ce an yi mishi wahayi ko an yi mishi wani abu ko wani abu da ya kama da wannan, kawai mu Allah ya ƙare muna magana, ko saurare ne ma ko saurare bai ishe mu ba. Saboda Allah ya riga ya bayyana muna cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shine annabin ƙarshe. Kun san cikin jahohin ga namu guda uku, to cikin jahohin ga namu guda uku, ina ga dai mun gane su. To akwai wani gari inda an kai wani mutum Annabi Bahaushe. Ina ganin kun tuna ba da daɗewa ba, Annabi Bahaushe sun yi waƙa misali lokacin nan: komi ba a yi ba yanzu za a yi, komi ba a yi ba yanzu za a yi, Annabi Bahaushe ya bayyana, duk da hisabi can lahira to da Hausa za a yi ne. Nan cikin jihohin ga namu aka yi shi, Annabi Bahaushe ya bayyana nan cikin jihohin ga namu guda uku, kuma ba a daɗe ba. Duka yanzu ba a shekara 5 ba wato da yi ne, Annabi Bahaushe ya bayyana. Kaga wannan ma ko abun nan, kila ko mahaukaci wanda ya shekara 100 yana cikin ciwon hauka, to ya yi shi sauƙi. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shine annabin ƙarshe. Daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam an ruhe, ba wani wanda za a yi ma wahayi. Duk wani wanda ya zo ya ce an yi mai wahayi, to labaran duniya na mai karantawa shi, amma mu bai isa mu saurare shi ba. Walakin Rasulallahi wa khataman nabiyyin, wato shi Annabi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne kuma cikamakin annabawa ne. Babu wani annabi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa kana Allahu bi kulli shay'in alima, kuma Allah maɗaukakin sarki ya kasance wato masani ga komai da komai. Babu wani abu guda tak wanda za a cewa Allah maɗaukakin sarki bai san da wannan abun ba. Komai yana cikin kulawa Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ya abin nan halitta shi, ya aza shi matsayin da ya kamata wato ya aza shi. Yadda kaga an yi ka a matsayin mutum, an samar da kai a wani gari, a wata shiya, to haka sauran halittu gaba ɗaya duka Allah shine mahaliccinsu, kuma yana sane da su gaba ɗaya. Babu wani abu da Allah bai san da shi ba. Wa kana Allahu bi kulli shay'in alima. Allah maɗaukakin sarki ya kasance wato masani ga dukkanin komai da komai, babu wani abu da bai sani ba. Saboda haka babu wani annabi bayan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shine hadisi ya tabbata a cikin Bukhari da cikin Muslim, hadisin Abi Huraira yake cewa daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Annabi ya ce: kanat banu Isra'ila tasusuhumul anbiya'u. Bani Isra'ila sun kasance annabawa suke shugabancinsu, ma'ana su ne jagororinsu. Kullama halaka nabiyun khalafahu nabiyun. Duk lokacin da wani annabi ya rasu, to wani annabi zai zo ya tsaya wato gurbinsa, shine zai tsaya matsayin wannan annabin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, kuma ku sani, wa innahu, yadda lamari yake, la nabiyya ba'di, babu wani annabi bayana. Kaga Annabi ya bayyana wannan ƙarara cewa shine annabi na ƙarshe, da gare shi babu wani annabin da zai zo. Yake cewa wasa yakunu khulafa'u, amma da sannu za a samu khalifofi daban-daban, fayakthurun, kuma wato za su yawaita idan sun ka zo. Saboda haka abin da ake buƙata, ku bi umarni, ku bi doka, dukkanin abin da ya kamata ku ba su na haƙoƙinsu ku ba su. Ko da misali su sun hana haƙoƙinku, to ku ba su nasu haƙoƙa da Allah ya ɗora muku. Saboda haka da za a ce ga shugabanni, dukkanin abin da ya kamata su ba ku na haƙoƙa sun ƙi ba ku wa'annan haƙoƙan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ku ku ba su. Yake cewa a Qalu, sahabbai suka ce ma annabi, to in irin haka ta kasance, famata amurna, yanzu mi za ka umurtan mu? Ma'ana mi an mafita, wace shawara za ka ba mu, ya kamata mu yi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, wato ku cika mubayi'akku ga na farko da wanda ka bi mishi, a aduhum haqqahum, ku ba su wato haƙoƙinsu, fa inna Allaha sa'ilukum amma star'ahu, Allah Maɗaukakin sarki zai tambaye su. Sa'iluhum ko sa'iluhum shine Allah Maɗaukakin sarki zai tambaye su. Fa inna Allaha sa'iluhum, Allah zai tambaye su an mastar'ahum, ga abin da wato ya ba su kiyo. Saboda haka ku ku isar da wato naku umarni da aka baku, Allah Maɗaukakin sarki zai tambaye su ga dukkanin abin da aka ba su. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam za a ce to annabi sallallahu alaihi wasallam shine annabin ƙarshe, ba wani annabi a bayanai. Ta amma nassoshin hadisai sun tabbatar muna annabi Isa zai dawo wato duniya zuwa wani abin nan wani lokaci na ƙarshe. Lalle haka ne, annabi Isa alaihi salatu wassalam zai dawo. Amma idan ya dawo da wata shari'a zai dawo wa sabuwa? A'a, ba wata shari'a da zai dawowa da ita sabuwa. Wannan shari'a ta annabi sallallahu alaihi wasallama ita zai aiki da ita ga dukkanin abin da wato zai yi, to zai yi da wannan shari'a ta annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shine hadisi ya zo a cikin Bukhari da lafazin wallazi nafsi biyadihi, ko kuma wancan na Abu Huraira wanda ya zo cikin Bukhari da Muslim. Abu Huraira wato yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda rayuwata take ga hannunai, la yushikanna an yanzila fikum ibn Maryam, wato ya annabi Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam ya kusa wato ya sauko, hakaman muqsidan, yana mai hukunci kuma mai adalci a cikin wato wannan hukuncin nashi. Fa yaksiru saliba, idan ya zo zai kakkare kuros kuros gaba ɗaya, wato zai kakkarya su daga cikin aikinsa. Wa yaqtulul khinzira, kuma zai kashe aladai. Wa yada'ul jizyata, zai aza jizya, yadda shari'an nan tamu tacce a bayar da jizya, to ta hanyar haka nan zai azata. Wa yafidul malu, kuma wannan lokacin dukiya za ta yi yawa, ma'ana za ta yi yawa sosai, hatta la yaqbilahu ahadun, har ko da an ba wani ba zai karɓa ba, bai da wato buƙatar ta. Amma kaga ga mu yanzu akasari kowa kawai ina ta hitowa da baƙa da fara da ja, duk in ta taho wato gamewa za a yi. To amma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan lokacin da annabi Isa zai zo, dukiya za ta yawaita, za a ɗauko dollars a baka ka ce baka so. Ba mu fatan mu kai wannan lokacin. Haka ya zo cikin Bukhari da lafazin wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda rayuwata take ga hannunai, la yushikanna an yanzila fikum ibn Maryam, wato annabi Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam ya kusa wato ya sauko, hakaman adalan, yana mai hukunci, yana mai zartar da adalci a cikin wannan hukuncin nashi. Fa ya kasira saliba, wato ya kakkarya cross cross, wa yaqtulul khinzira, ya kakkashe aladai, wa yada'ul jizyata, ya aza jizya, wa yafidal malu, dukiya ta yi yawa, hatta la yaqbalahu ahadun, hakko da an ba wani ba zai karɓe ta ba a wannan lokacin. Hatta ta kuna sajadatul wahidatu, har sai an kai wato yin sujada guda tak, khairan min ad-dunya wa ma fiha, tahi duniya da abin da a cikin duniyan nan gaba ɗaya. Thumma yaqulu Abu Hurairah radiyallahu anhu, Abu Huraira Allah ka yadda da shi ya ce, iqra'u in shi'tum, in kuna so ku karanta faɗa Allah Maɗaukakin sarki da ya ce, wa in min ahlil kitabi.
وإن من أهل الكتاب إلا به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا.
Allah yake cewa wa in min ahlil kitabi, babu wani daga cikin Yahudu da Nasara, illa la yu'minanna bihi, face zai yi imani da shi, qabla mautihi, wato gabanin rasuwar shi, wa yawmal qiyamati, kuma ranar ƙiyama, yakunu alaihim shahida, zai kasance mai bayar da shaida a kansu. Saboda haka an ce Annabi sallallahu alaihi wasallama shine annabin ƙarshe, to Annabi Isa zai dawo, wannan gaskiya ne. Ba zai dawo matsayin annabi ba, zai yi aiki da shari'a Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما.
Kasantuwa al'ada wadda aka saba ta yau da kullum wato tana da wuyar bari, kuma za ka ga ana fifita ta sama ga wato nassoshin addini. Kasantuwar wato tana da wuyar bari ga rayuka, wani lokaci ma za ka ga waɗanda suka saba wato da gabatar da aikin al'ada, to ba su wato abin nan, ba su iya barinta, sai wanda yake mai ƙarhin imani, sai wanda yake mai jin tsoron Allah, mai mai da al'amari zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Kan haka sai Allah Maɗaukakin Sarki ya fuskantar da abin nan zukatanmu, ya yi magana da mummunai, yake cewa ya ayyuhallazina amanu, ya ku masu imani, uzkurullaha dhikran kathira, ma'ana ku ambaci Allah ambato wanda yake mai yawa duk yanayin da kuke ciki, kuma ku yi ƙoƙari ku kasance wato kuna ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Abdullahi ɗan Abbas radiyallahu anhu yake cewa babu wani abu wato na ibada wanda aka farlanta ma bayi aikata wato wannan aikin face an shace ma wannan abin geji, a ce ga bakin yadda aka son ku gabatar da wannan abu. Kaga da aka farlanta maka sallah sai aka ce azahar raka'a huɗu aka buƙatar kayi, la'asar huɗu aka buƙatar kayi, magariba uku aka son kayi, isha'i huɗu aka son kayi, asuba biyu aka son kayi. Aka ce kayi azumi, an ka shace maka, aka ce daga yakan kama barin cin abincinka daga ketowar alfijiri zuwa faɗuwar rana. Aka ce misali ku bayar da zakka, aka ce dukkanin abin da kan mallaka na dukiya, kawai abin da aka son ka basuwa 1/40 na abin da kan mallaka. Ko nawa ne kuɗinka, in dai sun kai adadin abin da aka fitar ma zakka, to abin da ake so ka bayar da 1/40 shi kawai aka ɗora maka. To haka in ka bi duk abin da aka ce wannan an farlanta maka, to za ka ga an shace mai geji. Aka ce an wajabta muku yin hajji, sai aka shace, aka ce za ku tahi cikin wata kaza, kuma hajji zai ƙare wata kaza, kuma ga inda hajjin nan za ku fara shi, ga inda za ku ƙare shi. Kaga duk abin da wato aka farlanta maka, to yana da geji, wanda wannan gejin nashi sananne ne, ba a buƙatar ka ƙara wani abu. In ka ƙara wani abu, ka tashi tutar babu, ba za ka samu lada ba. Ɗan Fodiyo ya kawo ƙissar wani a cikin littafinsa Ihya'us Sunna, wanda wannan tasbihin duk guda 100 ya kai. Ya yi maholki an tashi ƙiyama, ana bayar da ladan masu tasbihi, shi duk yayyo kusa sai ga an ƙyale shi, da yayo kusa sai ga an ƙyale shi, da yayo kusa sai ga an hita batunai. Sai ya ka tambaya, ba ladan masu tasbihi aka basuwa ba? Sai aka ce mai ita ta aka rabu. Sai ce to ai ni duk guda makin 33 100 ni kai. Sai sun ka ce ai ba a buƙata, ɗan bid'a kake, ba a karɓar ibadarka. Shi na sa shi wanda ka bid'a in ya yi shekaru, in ya shekara biliyan yana aikin bid'a, ba a son aiki ne.
Yadda ka san nambobin nan na waya, in ka kai su 12 ka kira ba ka samu, ko ka canza guda ba ka samu, ko za ka yi ma wani transfer tirita sai ka sa 1, ka ga ba yadda za a yi kuɗin nan su shiga garai. To haka aikin ɗan bid'a bai shiga. Duk yadda in ya shekara tiriliyon yana yi ne, bai shiga. Saboda mi? Saboda ya yi abin da ba a sa shi ba. To duk wata ibada tana da geji wadda an ka shace mata. Abdullahi ɗan Abbas yake cewa banda wato zikiri. Shi zikiri ba a shace maka adadin abin da za ka yi ba. Saboda haka in wani ya ce maka zikiri kawai ga adadin abin da ake so, kamar ya wahalshe ka ne kawai. Yake cewa wato sannan wannan ibada kuma an yi uzuri ga masu aiwatar da ita lokacin wato gabatar da ita, ga lokacin da aka shace mata, ga kuma lokacin da aka shace mata. Yake cewa wato shi banda zikiri, shi zikiri ba a shace ma mutum adadin abin da zai yi ba, kuma ba a ɗauke maka shi ba. Matuƙar za a ɗan wato taɓa inda kaka aji kuɗi ka motsa ka yi magana, to ba a ɗauke maka wato yi ne ba. Ina fatan mun gane. Matuƙar ɗan wurin da kaka aje kuɗi cikin ɗaki, ka ga wani kila daga cikin yaranka wanda kana ganin yana ɗan iya taɓawa, ya yi wurin nan, an ka ga ya yi wurin nan, ba ka yi magana ba, to wannan lokacin ana yi maka uzuri ga yin zikiri. An san wato yanzu ka yi nisa. Ko a saka hannu cikin aljihunka, ko babu ko kwabo, a ga ba ka motsa ba, to an san yanzu ka yi nisa, babu magana. To ɗan Abbas yake cewa a wannan lokacin ɗai ake cewa an sassauta maka wato yin zikiri. Yake cewa shi wato ana yi ne kowane lokaci ga dukkanin halin da ake ciki. Don shi Allah Maɗaukakin Sarki yake yabon masu zikiri, yake ce musu, "Allazina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim." Su ne waɗanda suke ambaton Allah a lokacin da suke tsaye, da lokacin da suke zaune, da lokacin da suke kwance. Duk yanayin da kake ciki an baka dama kai ta wato zuba shi. Allah yana cewa ku ambaci Allah ambato wanda yake mai yawa, da daddare, da sahe, kuna bisa tudu, kuna cikin gulbi, kuna da lahiya, ba ku da lahiya, a bayyane, a ɓoye, duk ku yi ta istighfari. Astaghfirullah, astaghfirullah, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Duk ku yi, babu wani adadi, babu wani lokaci kuma da an ka shace maka. Matuƙar kana da hankali to kai ta yi ne. Na'am. Wasabbihu. Allah yake cewa wasabbihuhu, sannan ku tsalkake Allah Maɗaukakin Sarki bukuratan da sahe, wa asila wato da kuma marece. Ma'ana ku tsalkake Allah farkon yini, ku tsalkake Allah ƙarshen yini, kowane lokaci ku yawaita yi ma Allah Maɗaukakin Sarki istighfari, ku kuma za ku ga buɗi daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Shine sa ko kasuwanci ka kai, in kana son ka ga shagon yana bunƙasa, kwastomomi suna ta tahowa, wato layi za a yi maka, ga shagon ka ga na ɗan uwanka, amma kila ka hi shi yawan istighfari da sauransu, to sai ka ga shagon ka an hi karkata wannan wurin. To riƙe wannan yana daga cikin abin da wato ka samu mutum natsuwa da kwanciyar hankali da kuma buɗin arziki ga kasuwancin shi. Na'am. Huwallazi, ka karanta? Allah yake cewa huwallazi yusalli alaikum, shine wanda yake tsalkake ku ko yake yi muku salati. Yusalli alaikum, yake tsalkake ku ko yake yi muku salati. Ana nufin wato yana jinƙanku, yana kula da abin da yake wato maslaha ga rayukanku a kowane lokaci. Wa mala'ikatuhu, haka mala'ikunsa suna neman muku gafara Allah, su ne muku addu'a a kowane lokaci. Saboda mi Allah Maɗaukakin Sarki yake yin haka? Liyukhrijakum minadh dhulumati ilan nur, wato don ya fidda ku daga duhwai zuwa ga abun nan, zuwa ga haske. Nan duhwai ana nufin wato al'adodin jahiliya wayanda suke abin zargi, ba a da buƙata da su wato a cikin musulunci. Saboda haka duk al'adar da ta ci karo da nassi, komi girmanta gare ku, to ka yi ƙoƙari ka yi watsi da ita. In dai ta ci karo da nassi na Alƙur'ani, ko nassi na hadisi, ko nassi daga cikin sahabbai, Ko magabata wannan al'adar ta ci karo da shi, to ka yi watsi da wato wannan al'adar. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa liyukhrijakum, dan ya fidda ku, min zulumati, daga al'adodi muyagu na jahiliya waɗanda abin zargi, ilan nur, Allah yake cewa wato zuwa ga haske. Allah yana cewa Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila nur. Allah shine majibincin waɗanda suke wato masu imani, yana fitar da su daga duhwai wato na al'adodin jahiliya zuwa ga hasken imani. Wallazina kafaru awliya'uhum at-tagut, su kuma waɗanda wato suke kafirrai ba su musulunta ba, majibintansu ko majibincinsu shine shaiɗan. Domin ana fassara ɗagutu shaiɗan, ana fassara shi a karan bana da Hausa, amma ga Hausa ba kowa ka gane ta ba. To da an ce awliya'uhum ɗagutu, wato majibincinsu shine shaiɗan, ai kaga kowa zai iya gane abin da wato ake nuhi. Ula'ika ashabun nar, Allah yake cewa wa'annan su ne ‘yan wuta, hum fiha khalidun, kuma suna abin ƙaddara ma dawwama a cikin wannan wutan. Ma'ana duk lokacin da mutum ya mutu yana kafiri, to da shi da Fir'auna da Hamana da manya-manyan kafirai na duniya, to tare za su zauna cikin wuta, babu adadin hitansu. Saboda haka in don wani ɗan al'amari da ‘yan harka ta duniya, wani ɗan muƙami da kaka son ka cimma, ko ka samu wani ɗan promotion, ko wani ɗan wani abu da ya kama da haka, a ce to wallahi harkar ga sai an tashi tsaye. Dan galibi idan ka ji mutane sun ce sai an tashi tsaye, to ana nuhin sai ka ɗan kauce, ka je wajen boka, ka yi tsahi ko wani abu da ya kama da wannan. Wannan duk yana daga cikin ɗan gyaran da mutane suke yi. Wala wani in kana son matsayi kaza sai ka tashi tsaye. Ana nuhin mi? Kun dai gane. Saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki ya ce waɗanda wato suka mutu akan kafirci su ne ma'abuta wuta, kuma wato suna abin ƙaddara madawwama a cikin wannan wutar. Wa kana bil mu'minina rahima, haƙiƙa Allah Maɗaukakin Sarki ya kasance wato mai jinƙai ga mummunai a duniya da kuma lahira. Allah Maɗaukakin Sarki ya saka mu a cikinsu, ya saka mu a cikin waɗanda za a yi ma jinƙai, ya sa mu cikin waɗanda za a yi ma rahama. Kamar yadda muka gani, dokta yau uzuri ya kama shi, ya yi tahiya, amma insha Allahu ta'ala gobe wa yanzu muna tare da shi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya mayar da shi lahiya, ya ba shi nasara ga aikin da ya tahi, ya ƙara ma rayuwa ta albarka, ya ƙara mishi ikhlasi, ya sa wannan da'awar ta zama sanadin shiganmu aljanna da mu da shi baki ɗaya. Sannan saƙo na biyu kuma shine a tallafin da aka saba karɓa na marayu, an karɓa wancan a shekaran jiya, jiya ba a karɓa ba, kuma yau insha Allahu ta'ala za a zagaya. Saboda haka mutane su yi ƙoƙari su bayar da wannan tallafin fi sabilillahi, taimakon kanka da kankana ka yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa dukkanin abin da ka ɗiba ka basuwa na dukiyarka, to shine abin da zai yi maka amfani a lokacin da an ka sa ka cikin rami, aka sa itace, aka ɗauko haki, aka sa ƙasa, aka ruhe. To ɗan abin da ka ɗiba ka ba al'umma sadaka, wannan abun shi zai maka amfani. Abin da ka tara cikin akawun ka ɓoye na First Bank da wani akawun da wani akawun, ka ɓoye shi gaba ɗaya, ka ƙi basuwa sadaka, kila ka mallaki naira miliyan 100, sai ka ɗauko naira 1000 ka basuwa tallafin marayu, Allah ya maka cikawa, to wannan naira dubun ita ce attaka. Allah ya ba mu ikon tallafawa, ya biya mana dukkanin buƙatocinmu na alkhairi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.